Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbi, babi na 62. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku Falak da take tsaye jikin bakin ƙofa cikin rashin ƙarfin jiki. Kunnuwan da suka jiya mata kalaman da suka juya duniyarta. Lokaci ɗaya jini ya fara biyowa ta hancinta a hankali. Kafin ta yi wani motsi har ta bakinta ya fara fitowa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora. Mama ma da ta bi bayan Falak ɗin da ta ga wutuwar wata mutuwar tsaye ta da abin da kunnuwan da suka ji mata. Amma ganin yadda jini yake fita daga baki da hancin Falak ɗin tana yanke jiki ta faɗi ya saka ta ambata sunan Falak ɗin. Cikin aman da ya saka Aziz ɗin kallon ƙofar yana kallon Falak cikin mummunan halin da bai taɓa samun kansa a cikinsa ba. Falak shi ne abin da bakinsa ya furta da wani irin sauti mai fasa zuciyar da take neman rasa kanta. Yana yin kanta idanuwansa na sauyawa, dukkanin hannuwansa na wata irin rawa. Kafin ya isa ta zube a jikin mama da ta tare ta, ita ma ko ina na jikinta na wata irin rawa. Saboda jinin da ya zubo daga bakinta, wanda ya saka ta jin tana rasa kanta ita ma saboda tunanin zuciyar Falak ɗin ta riga da ta fashe. Yanda ya furta sunan nata da ƙarfin gaske gidan ya amsa baki ɗaya. Hakan ya saka dukkanin ɗan adam da yake gidan tsayawa cak daga inda yake suka ji zuciyoyinsu na tsinkewa. Sai ne ya fito yana ƙarasowa falon da tsananin sauri da tsoron idan ba collapsing ɗin da aka ce kada ta yi ba ne na ƙarshe ta samu. Tsanin rawan da hannunsa ba su taɓa yi ba hannun Aziz ɗin suke yi, ya rinƙa goge mata bakin da hancin ba tare da ya san me yake yi ba. Kana yana kiran sunanta, bakinsa da hannuwansa suna tsananin rawa. Jinin kuma na sake fitowa. Mama ma fita hayyacin nata tai tana ƙoƙarin riƙe sa ganin yadda komai nasa yake rawa. Yana fita a hayyacinsa, zarewarsa na bayyana tubura. Yana kuma kiran sunan Falak ɗin yana jijjiga ta. Baki ɗaya jikinsa da nata ya lalace da jini. Sa'idu na shigowa hankali a tsananin tashi wani mummunan birki ya ci. Yana kallon su zuciyarsa na wata irin tsayawa da ƙarfin gaske. Buɗe baki da wani irin ƙarfin hali ya ce musu, "Asibiti, asibiti." Kamar jiran a faɗa Aziz ɗin yake miƙe da sauri da ita a jikinsa ya nufi ƙofa. Sa'idu na gaba da tsananin sauri ya fidda mota, hannunsa na rawa shi ma. Mama Latif ta ce wa maza maza ya fidda mota, ita ma da komai nata yake rawa saboda tashin hankali. A jere cikin tsananin tashin hankalin da ba su taɓa shiga ba tun rasa Ummi da suka bar gidan zuwa asibiti. Babu wanda bai kusan zarewa a cikinsu ba, musamman ubanta da yake rungume da ita har lokacin yana jin zuciyarsa na mummunan tsagawa. Sulalewa a hankali Janna da ƙafafuwan da suka mutu murus ta zube a tsakiyar falon da aka batta. Tata zuciyar ita ma ta kasa ɗaukar dukkanin wannan masifar da take gabanta. Hannuwanta da ke rawa ta miƙa a hankali ta fara bin takardun da ke zuba a ƙasa tana karanta sunayen jama'ar da aka raba su da ransu saboda neman zuciyarta. Wani irin azababben ciwo da raɗaɗin gaske ƙirjinta yake yi, idanuwanta na neman makancewa saboda tsananin raɗaɗin hawayen da suke neman sauko musu. A kan takardar da ta yi gefe daban ta faɗi ta ɗora hannuwanta da yake rawa ta janyo. Hoton Ummita da sunan Ummita Abdulaziz Limba ne ya bayyana. Wanda ya saka ta fasa wani irin azababben kuka mai tsananin ciwo da ƙunci tana dafe ƙirjinta saitin zuciyarta. Tana rumtse idanuwanta, kukan na tsaga zuciyarta. Masu aiki da ke jin ta tsit suka sake yi, jikinsu na sake tsananta sanyi saboda tausayi. Kuka take yi sosai kamar zuciyarta za ta fashe saboda zallar kunci da rashin madafa. Ciwon rayuwarta take ji. Ina ma ta jima da barin duniyan nan. Ina ma Allah ya bawa family ɗinta a baya sun haƙura sun bar ta ta bar duniya da duka ba su samu kansu a wannan ƙaddarar mai nauyi ba. Ina ma bata rayu ba an Falak da mahaifiyarta. Ina ma ba zuciyar Ummita ce a ƙirjinta ba. Ina ma za a iya dawo da baya da ta miƙa wa lambar zuciyarsu kowa ya rayuwarsa yadda ya saba. Ina ma za ta iya goge wannan mummunar ƙaddarar akan ahalinta. Zubewa ta kwance tana dafe ƙirjinta cikin tsananin azaba da kukan da yake fitowa daga zuciyarta. Firdaus ta iso a hankali cikin falon, ita ma ta iso kafafuwanta a sanyaye. Bin Jannat ɗin ta dinga yi da komai da yake gurin da kallo har idanuwan da suka sauka akan fuskar Ummita ita ma. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro mata, ta juya za ta fice. Sai kuma ta kasa saboda wani irin kuka da yake ratsa zuciyarta da Janna ke yi a kwance kamar zuciyarta za ta mutu. Dawowa ta a hankali tare da durƙusawa a hankali ta dafa bayan Jannat ɗin tana kasa cewa komai. Janna ba ta iya cewa komai sai tsananta da kukanta yake, jikinta na rawa a hankali. A hankali Firdaus ta buɗe baki tana kallon fuskar Ummita da ke jikin hoton, ta ce mata, ita ce duniyar Abdulaziz Lumba ga baki ɗaya. Rashin ta ne ya mai da shi Aziz Lumba wanda babu komai a cikinsa sai emptiness. Ya rasa Ummita, Falak ta maye gurbin da yake riƙe da shi. Rashin Ummita ya taɓa ƙwaƙwalwarsa da hankalinsa. Da a yanzu rasa Falak Allah ne kaɗai ya san ƙaddarar da ya tanadar masa a gaba. Saboda Aziz Lumba is a pure soul. Na ji na san kashe Ummita aka yi ta hanyar raba ta da zuciyarta. Kin san wace ce Ummita a rayuwarsa? A hankali idanuwanta na ji ta fara bayyana mata wace ce Ummita da Aziz Lumba. Su waye asalin iyayensa, haka ma wace ce mama a gurinsu. Waye Said a gurin Ummita da kuma wane asalin mahaifin Falak. Tare da yadda rasuwar Ummita ta sauya rayuwar kowannensu a cikinsu. Musamman Aziz da irin jinyar da ya sha da mutuwar da ya kusan yi. Wanda a nan ne ma ya samu dukkan matsalar da ake tunanin yana da ita. Daina sauti kukan Janna ya sai a hankali kukan yake fita saboda ƙarfinta da ya ƙare, tare da zuciyarta da azaba da raɗaɗi. Ƙunci ne kawai take ji ta ko'ina yana tsaga ta yana kashe dukkanin wata halittar da Allah ya yi a jikinta. Kalaman Firdausu na yaga azabtaccen raɗaɗi a kowanne saƙo na jikinta da zuciyarta take karɓar kowanne zancen da ciwonsa da yake yanka mata direct. Miƙewa Firdausu ce ta fita ta kawo mata ruwa ko za ta iya dawowa daidai, saboda ga baki ɗaya ta koma kalar ƙunci da tsananin tausayi. Idanuwanta sun yi munin da ko gani sosai ba ta yi da su. Awanni ta share zuba a tsakiyar falon tana kukan da har zuciyarta ta kasa ɗauka. Kafin a hankali ta tashi hannuwanta babu ƙarfi ta tattara takardun falon kana ta fice da su. Fitowa ta babu ƙarfi ko kaɗan a jikinta bare zuciyarta ta fice daga gidan. Yau security ba su hana ta ba saboda ganin yanayinta kamar za ta zare. Don ko gani sosai ba ta yi. Gashi kuma dai suna cikin tsananin jimamin abin da yake faruwa, don haka babu mai energy na hayaniya. Tafiya take yi da ƙafa tana dafe zuciyarta da ke jin kamar za ta tsage. Ciwon gaske take mata iya na ƙunci, ba ciwon azaba take mata ba. Tafiya take yi sosai kafin ta samu motar da ta tsayar ta shiga tana rumtsa idanuwanta da babu kyan gani ko kaɗan. Tana jin tsananin tausayin Aziz Lumba da ahalinta da rayuwar kowannensu ta lalace. A daidai gaɓar da ake yanzu dukkaninsu saboda ita. Ƙaddara ta riga ta haɗa rayuka biyu a wuri ɗaya. Gangar jikin Zadin da zuciyar Lumba, saboda kowannensu a yanzu neman mafitar fita daga wannan mummunan ƙaddarar suke. Asibiti ta iso, Allah ya sa Salim yana dawowa kenan shi ma. Da haka shi ne ya biya mai motar yana kallon ta cikin mummunan tsoron wata masifar ce ta kunno kenan. Ciki suka yo tana haɗa kanya ba ta gani sosai, haka ma jikinta ya yi weak sosai. Suna isa ɗakin da Dad yake zaune, Mahir yana ba sa tea a hankali yana sha, Mimi na zaune a gefe ta yi shiru tare da nisa a tunaninta sosai. Bata ma san tunanin da take ba saboda depression da ya mata mummunan kamu ita ma. Shigowa Janna ɗin ta da yanayinta ya saka su duka suka juyo suna kallonta da mamakin ganin yadda ta koma kamar mahaukaciyar da bata da gata ko kaɗan. Takaddun hannuwan da ta ɗago hawaye masu tsananin ciwo suna gangarowa daga cikin idanuwanta ta miƙa wa Mahir. Buɗe bakinta ta yi da ya tsananin nauyi, muryarta ba ta fita sosai ta ce masa, "Shin duk abin da yake cikin nan da gaske ne? Shin ni har na kai matsayin macen da za a hallaka rayuka da dama saboda na rayu? Shin mummunan ƙaddara ta ta kai na saka imanin ahalina ko na ce iyayena su fita su iya kisan mutane da dama? A ciki har da mai cikin da take roƙon a sauƙaƙa mata?" Zubewa ta a ƙasa tana fasa sabon kukan da yake fitowa tun daga zuciyarta, tana ramsa idanuwanta hawaye na fita sosai. Dad kasa ɗago idanuwansa da suka yi jajirye yana jin ciwo da raɗaɗin da Jannat ɗin take ji. Na samunsu da wannan mummunan aikin da shi ne ya lalata rayuwar kowa a yanzu.
Ciki ko har da ita ɗin da suka yi komai don su inganta ta. Mahir kuwa damƙe fayil ɗin ya shi ma ciwo da raɗaɗin abin da suka yi na saka idanuwansa jajir. Hannuwansa na rawa, sautin kukanta na ratsa kowa da ke ɗakin. Mimi ce ta kalli Dad gabanta na faɗuwa kafin a hankali ta dawo da kallonta kan Mahir da hawaye masu tsananin ciwo suka gangaro masa. Jita gabanta ya sake mummunan faɗuwa. Nan ta kalli Salim da shi ma mafi girman tashin hankalin ya shiga yana kallon su. Kafin ya miƙa hannunsa yana rawa ya ciro fayil ɗin daga hannun Mahir ya fara duddubawa yana karanta abubuwan da ke ciki. Kana a fili yake karantawa, muryarsa na wani irin rawar tashin hankali da firgici. Yana isowa na Ummita ya ambaci sunanta, wanda yake haɗe da na Aziz Limba. Take Mimi ta yi baya tana jan numfashinta ta faɗa gado. Shi ma Salim ɗin ɗagowa ya hawaye na bin fuskar sai ya kalli Janna wadda ta buɗe baki ta ce masa, "Zuciyar Ummita Limba ce a ƙirjina. Zuciyar mahaifiyar Falak ce take bugawa a ƙirjina. Zuciyar macen da aka kashe da tsohon ciki ce a ƙirjina. Zuciyar macen da a nata halin ita ce haske kuma idaniya a ƙirjina." Mahir ne ya saurin miƙewa ya isa ga Jannat ɗin cikin da na sani da ciwo ya ce mata, "Duk saboda kirayi ne, Janna." Wani mummunan jan numfashi Mimi ta yi tana zubewa ƙasa saboda tsananin shock da tashin hankalin jin abin da bata taɓa ji ba. Salim da ganinsa da jinsa ya ɗauke take shi ma zubewar ya ƙasa yana ƙurawa Mahir da Dad idanuwansa. A hankali Mahir ya buɗe baki ya fara faɗar duk abubuwan da suka aikata ɗin. Wanda take zuciyar Mimi da Salim har ma da Jannat ɗin suka kasa ɗauka. Mimi ce ta fara jan numfashinta da ke neman katsewa tamkar mai asma. Ganin tana neman rasa numfashinta, Salim da baya gani sosai ya kanta da rarrafe yana ƙoƙarin ambata sunanta. Amma bakinsa ya kasa buɗewa, haka ma hannuwansa shi ma sun mutu. Sai ya ji kawai komai baya motsawa a jikinsa, hawaye suka fara gangaro masa. Kafin ya yi yunƙuri yana ji yana gani Mimi ta juye a gurin numfashinta na dakatawa cak. Ita kanta Janna a jikin Mahir ta zube, don haka dole Mahir ɗin hankali a tashe nemo likitoci aka kwashe su zuwa emergency. Dad da Mahir kuwa jigum-jigum suka yi, babu mai iya cewa komai, suka zuba wa sarautar Allah ido. Suna fatan ba wannan shine ƙarshen su ba. Na shaidar da mutuwar rayuka mafi soyuwa a rayuwarsu akan laifin da ba su ne suka aikata ba. Har dare babu labarin komai da kowa a tsakaninsu ukun. Don haka da Mahir ɗin suka sake shiga mummunan yanayi na dana sani da damuwa mai tsanani. Cikin dare sosai likitoci suka samu fitowa daga ɗakin Falak, zuciyoyinsu da fuskokinsu babu farin ciki ko kaɗan. Sai ma tausayinta da na family ɗinta da suke asibitin cikin mummunan yanayi na sanyi. Dr. Aisha ne ya tsaya a gabansu tare da sauke ajiyar zuciya mai sanyi yana kallon Aziz Limba, wanda idanuwansu suka yi ciki ga baki ɗaya. Saboda tsananin tsoro da damuwar da ta cinye dukkanin kuzari da jarumtar tare da ƙarfin halinsa. Irin kallon da Dr. Ashir yake masa ya saka dukkaninsu juyawa suna kallon Aziz ɗin. Wanda ya koma a hankali ya zauna yana ɗauke idanuwansa daga kan Ashir ɗin. Mama ce ta yi saurin dafa sa tana riƙe hannunsa cikin ƙoƙarin basa kariya da ƙwarin gwiwar da ita ma ba ta da shi. Dr. Ashir ɗin ne ya buɗe bakinsa a hankali ya ce masa, "Ta riga da ta kai stage ɗin da take buƙatar dashen zuciya ba tare da ɓata lokaci ko ɗaukar lokaci ba." A hankali Aziz ya zame daga kujerar da yake zaune zuwa ƙasa ya kankame hannun mama da take riƙe da shi. Nan ya cusa fuskarsa a tafukan hannuwanta, wasu hawaye masu tsananin zafi da tashin hankali suna gangaro masa. Jikinsa na ɗaukar rawa ga baki ɗaya, wanda ya saka kowa da yake gurin tsit kafin kukan da ya kasa riƙewa ya kubce masa. Saboda kamar ana faɗa masa ne Falak tafiya za ta yi ta barsa kenan. Jijjiga jikinsa yake yi sosai, fuskarsa na tafin hannun mama da take hawayen tausayinsa har cikin ranta. Said ma sulalewa ya zauna a ƙasa, hawaye masu tsananin raɗaɗi da zafi na tsinke masa. Saboda kai tsaye kamar an sanar da su ne kwanakin da suka rage wa Falak a duniya ne. Mama maganin kukan Said sai ta kasa riƙe sautin kukanta ta ramtse idanuwanta. Tana sake jin saukar hawayen Aziz masu zafi a tafukan hannunta.
Dr. Ashir da suke sake saka hawaye taruwa idanuwansa barin gurin yayyana jin tausayin family ɗin baki ɗaya. Saboda shi kanshi ya san samun dono abu ne mai wuyar gaske. Da haka suna ji suna gani lokacin ta zai yi ta bar duniya. Da ƙyar mama ta iya kama hannunsa ta ɗagar da shi, ta kama hannun Sayid da shi ma yake kukan rasa ‘yarsa da har yau bata san matsayinsa na mahaifinta ba. Yar da yake kallo a lokutan ƙuncinsa ya samu sassauci da sanyi. Yadda yake yi wa kallon mahaifiyarta da ya rasa. Yadda har yau bata taɓa kallonsa uba ba, bare ambatarsa da sunan uba ko sau ɗaya ba. Ɗakin Falak ɗin mama ta shiga da su, ta isa da su har bakin gadon da ta saki hannuwansu suna kallon yadda Allah ya maida ita a lokaci guda bakin gani. Oxygen ne da wasu abubuwan a fuskarta da bakinta har ma da ƙirjinta. Ta yi haske a lokaci ɗaya, ta yi wani irin jemewa, idanuwanta a rufe. Kallo dai za ka yi mata kasan ciwo mai tsananin girma ne a tattare da ita. Wanda Allah ne kaɗai ya san ko za ta tashi ko kuwa tafiyar da za ta yi ita ma ta huta da wannan duniyar mai cike da wahalar zama. Silalewa Aziz ya yi zauna a gefe yana kallonta. Saboda yanayinta da ke nuni da azababban ciwo ne take cikinsa, duk da dai ba ta hayyacinta. Said ma sun koyar da kansa ya zuba mata dukkanin idanuwansa, jikinsa a mace. Shiru ɗakin ya yi, babu motsi. A yau Falak da take da gatan da yawa da ba su da gata ita ce a kwance, numfashin ma da take shaƙa na oxygen ne. Zuciyar da za ta rayu take buƙata. Kuɗi da gatanta ba za su iya.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.